Gaskiya ta bayyana akan ƙudiri da ƙungiyar CRR ta ɓullo da shi na kan a ware mata kuɗaɗe wanda adadin su ya kai kimanin biliyan 5 wanda za su sayi sukarin azumi domin a fafata addu'o'i cikin wata mai albarka, wata Ramadan. Wato ina magana ne akan ƙungiyar bayar da shawara ta ƙasa wadda gwamnatin CNSP ta gina, wanda ba ta yi wani aiki na a zo a gani ba. A'a, na mance, ta yi wani aiki na musamman wanda ta bayar da shawara akan wai a canza ranakun aiki. Wato shine kawai aiki na musamman wanda ƙungiyar ta yi, wanda har ta buƙaci a ware mata adadin kuɗi wanda yawan sai kai kimanin biliyan 5. Kuɗi ne wanda za su yi amfani da shi wajen sayan sukarin azumi. Kada ku mance fa, ba wai ana magana ce ba su da albashi ba, a'a, akwai albashinsu na musamman wanda ake ware musu. Wannan kamar bonus ne ko kuma wani kado ne wanda suka buƙaci a ware musu kai tsaye domin su yi amfani da shi wajen samun abin da za su sai sukarin azumi a wannan wata na Ramadan. Wato kar ku ji ina dariya, abin ne dai akwai abin ban mamaki. Wato ƙasar mu dai ta Nijar, wadda muke tarbacen kuɗi domin mu gina ƙasar mu dai, ita ce ake wannan batu.
Ka san in ana so a faɗi gaskiya, wannan majalisar na mashawarta, wato CCR, ta bambanta da tsohuwar majalisa Assemblée a wajen kasafin kuɗi ma, tun da tsohuwar majalisa kasafin kuɗinta wajen miliyar 24 zuwa 26 ne. Su kuma wa'anga in aka diba, ka san kowane magana zaka ya kamata ka yi adalci. Su wa'anga kasafin kuɗin wannan majalisa ya komo miliyar 5.4 ina ji ko da ɗigo 5 kenan. Daga nan ana iya cewa an samu canji, amma yanayin ba ɗaya bane, saboda waga tahiya da ake ba tahiya 'yan siyasa bane, tahiya ce ta juyin juya hali. Kenan sanadiyar wannan, kwanakin baya kun ga wani cece kuce bisa kafofin sadarwa wanda duk rikicin ma menene ya tado shi? Rikicin bisa kuɗin da aka ce za a keɓe a sai sikari don a ba su waɗannan mashawarta, saboda 'yan ƙasa suna tsammani a lokacin da aka ce kowa ya ɗarma ɗamarar shi saboda a yi kokuwa, a lokacin da ake yaƙi, a lokacin da sojawa ake kashe su wajen filin daga, a lokacin da 'yan ƙasa kowa ke ƙoƙari ya huda kuɗi ya bada a taimaki ƙasa, a lokacin su wa'anga mashawartan da ya kamata a ce aƙidar su aƙida ce ta juyin juya hali, sai ya zamanto suna so su ma su yi aƙida na 'yan siyasa, wato facaka da kuɗi. Menene na sayan sikari? Mashawartan na albashin da aka keɓe za a basu, wani ɗan ƙasa ke da irin wannan albashi? Menene ya yi ƙarhin su sai sikari cikin albashin da suke da? Balle ma wai a ce wai za a keɓe. Dan me yasa mushannin lakwal da ke daji ba a sayan sikarin na a basu? Ai suke cikin bukata. Dan me yasa likitoci, ƙananan likitoci, wato infirmier da sauransu, ba a basu wannan? To sanadiyar wannan ne muka ce su wa'anga mashawartan ba su fahimci ba tahiyar da ake yi. Tahiyar juyin juya hali ba tahiyar facaka ba ne. In ka diba ma, akwai wasu ɗabi'u da su waɗannan mashawartan suke nan gayi na su huto hili su nemi su taka wani abu, ko mutum ya huto ya sa wannan drapeau na cewa shi mashawarci ne, kamar da ya député na dada. To wannan tahiyar ba su nan ga ma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, ba su nan ga mishi adalci. Ya kamata a ce kowa ya fahimci alƙiblar da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ɗauka, alƙibla ne na juyin juya hali. An ce ma talaka wanda ke ƙauye ya ba da gudunmawa. Kenan kai da kake wannan majalisar mashawarta, ya kamata a ce kai ya kamata a yi koyi da kai, ba kai ba ya kamata ka yi facaka, saboda wayannan mun sha haɗi, ire-iren wayannan ɗabi'un suke ɓata ma shugaban ƙasa suna. Talaka sai ya yi tsammanin da mashawartan shugaban ƙasan ma ga sunan sun lalace, suna facaka, shugaban ƙasa yana gani yana ƙyale su. Kenan mu kira da gare mu a shugaban ƙasa, shi ho 'yan ƙasa suka ba amana. Wallahi kai ya dibi wani ministrodi, wani wane ne wane ne, yau babu wanda ran lahira shi Allah zai tambaya. Kenan talaka suna nema shugaban ƙasa ya tashi ya ɗauki sandar shi ta mulki, duk wanda ya ba daidai ba a buge shi. Duk wanda, tunda yau in ka diba mutane na yaba shugaban kasa, tunda shugaban kasa ya zo, wa ya taba ce ma ga dan shugaban kasa wuri kaza, ga matar shugaban kasa wuri kaza? Babu wannan. Kenan abin da yasa shi da kanshi ya bada misali mai kyau, dan me yasa waɗanda ya nada ba za su bada misali mai kyau ba? To sanadiyar wannan ne mu muke cewa shugaban kasa ya ɗauki sandan shi na mulki ya buga. Déjà su waɗannan taron mashawarta, mashawarta ne, ba majalisa ba ne. Kenan shawara ne suke bada, kuma shawaran su an ga dama a ɗauka, an ga dama ka ɗauka. 'Yan ƙasa gani suke wannan kashe kuɗin miliyar 5 ma a ɗauke su a sa su hanyar soji ya ma alheri da a zo a sa shi cikin irin wannan, kuma su ma su zo yawai wai wani facakan kuɗi na sukari na wani wane. Kuma a can ma cikin majalisa aikin mi sun kai tun da sun ka hau? Tsakani da Allah, kwanakin baya inda majalisa ce na dafitoci zababbu, kwanakin baya lokacin da magajin garin Yamai ya kirkiro wannan kamfani, ya ba su wannan kwangila na a zo a sama mutane kuba a ƙahon mota, da ita Birnin Yamai za ta samu kaso 25, shi wancan ya samu kashi 75. Ai inda majalisa ne mai ƙarhin iyawa, da ministan cikin gida majalisa za ta kiro ta ce mishi ya bata hujja bisa menene aka yi wannan. To kaga akwai kurakurai da yawa da ma'aikatu kenan ga fuskanta, har ma mambobin gwamnatoci. Amma ita wannan majalisa bata da wannan ƙarhin na ta kira su domin su bata haske bisa wannan. Kenan sanadiyar wannan ne 'yan ƙasa ke ganin wannan majalisar ma kawai majalisar facakan kuɗi ne, saboda a zahiri babu wani shawara na gaske na ƙwarai wadda za ta iya ba da, tunda ko ta ba da shawara na ƙwarai, in an ga dama ne a ɗauka, an ga dama ka ɗauka. Kenan ina amfaninta? Kenan muna kiran shugaban ƙasa vraiment a zo a ɗauki, ya ɗauki sandan shi na mulki fa, wallahi ya kawo gyaran huska.
Kamar yadda kuka ji Muhammad El Kabir ya bayyana, batu na gaskiya wannan abu ko san za mu iya cewa wani abu ne na almubazzaranci kai tsaye wanda ƙungiyar ta bullo da shi, wanda mawuyacin abu ne shugabanni na CNSP su yarda da wannan abu, wanda ba ma su kaɗai shugabanni na CNSP ba, har ma da matasa a kafofin yada labarai tuntuni sun fara mayar da martani akan cewa wannan abun shirme ne kuma almubazzaranci ne kai tsaye, musamman ma yanda ƙasar mu a halin yanzu muke buƙatar kuɗaɗe masu yawa wanda za mu dogara da su wajen gina ƙasa da ma cike wasu ayyuka na musamman masu muhimmanci ne ci gaban ƙasar. Idan ba ku mance ba, a jiya da muka kawo muku labari na yanda gwamnatin za ta ciyo bashi daga bankin lamani na ƙasashen duniya. To ashe kawai su ba su an ciyo wannan bashin ba, an rarraba masu sun siyo sukarin azumi wanda za su yi amfani da shi a wannan wata. Yana da kyau a matsayin su na mashawarta su zamanto suna abubuwa na gari wanda al'ummar ƙasa wuraren hula za su zamanto masu koyi da su. Babu wani aiki da suke wa bai a sati ba su zamna sau ɗaya, shi ko wani wato bai a wata su zamna sau ɗaya ko sau biyu ba a ɗakin taro na Mahatma Gandhi da yake babban birnin ƙasar. Wannan shine babban aikin su wanda suke yi, a zo a zauna a shashayi. Sama da shekara guda har yanzu babu wani sakamako ko wani abu wanda zaman wannan nasu ya wato ya bayyana. Wato a taƙaice dai za mu iya cewa wata ƙungiya ce wadda kawai a rubuce ne take, amma babu wani aiki ko wata shawara ta musamman wadda take ba gwamnatin CNSP kamar yadda muke zato. Mun ɗauka za su ringa kai kuka kai tsaye na al'ummar gari ko al'ummar ƙasa kai tsaye wajen shugabanni na CNSP da ba da shawara akan wasu muhimman abubuwa, sai dai kai co wannan abubuwa ko ɗaya ba mu gani ba har izuwa wannan lokaci. Ba mu ce ba su yi ba, amma dai har izuwa yanzu dai ba su yi komai ba, kuma za mu ci gaba da zuba ido mu gani menene amfaninta, kuma taya har suka cancanci albashi mai tsoka wanda aka ware musu lokacin da muka yi ta cece kuce akan albashinsu, da kuma har suke buƙatar bayan albashi a ware musu wannan adadin kuɗi domin su je su sha sukari ko kuma a sha zaki a cikin wannan wata mai albarka. To Allah kyauta.
Shine lokacin da aka yi kudata, wani bature yake cewa ai matsalar Faransa ce. Ya ce Nijar in duka nawa take? Ya ce inda a ce, ya ce kwalta ta kirki, ya ce bukwa cike garin mara kwalta, ya ce duka garin nawa yake? Ya ce akan abin da kuke samu a ƙarƙashinsu, ya ce da tuntuni kun riga kun musu komai. An gane ko? Ya ce amma kuka zo kuke musu aka ce calama kuka ja kanku. Bature ne ɗan cikinsu. Ya ce duka ma Nijar ɗin nawa ce, amma banda zalunci, ka tono 100 ka ba mutum 10, a 10 ma ka cira ta ka hudda da ƙyar ya tsira da ɗaya, ka gudu da tara hallo. Eh, ka gani ba da zalunci ne. Shi ko babu yadda za Allah bar zalunci ya ɗore, a wata nan sai an karye shi. An gane ku? To kaga kenan kuna ƙaunarsu amma ba sa ƙaunar ku. Babu yadda za a yi wa kafiri ya so ka, amma sai ake ta soko mana su, ana turo mun su, lalle lalle wai sai mun zama ɗaya da su. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. An gane ku? A hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? La, bai yiwuwa. An gane ku? Babu yadda za a yi mutumin banza su yi daidai da mutumin kirki, tunda babu. Ku diba ku gani, hatta siyasa da muke a nan wadda suka tsara mu, siyasar hauka ce muke. Su kuma a ganin su ba haka ba aiki. Siyasar su tsaf ba ka san ma an yi zaɓe, sai dai a gaya ma. Amma mu a zo a nan, ɗa ya zagi uba, ƙane ya zagi wa, mata ta zagi miji, a yi ta hauka kawai wai akan siyasa. An lalata mana zamantakewa, muna ji magani kawai a ƙarƙashin wani zaɓe. Wannan kuma zaɓen hal yanzu ya kasa amfani. A kullum kawai canji ake nema, sai kuma alhamdulillah, muna fatan Allah ya sa wannan ya kasance. Wa tu'minu bil kitabi kulli.
Sun yi imani da littafin Allah gaba ɗaya. Laisa indakum fi shay'in minhu, babu wani abu a wajenku daga gare shi. An gane ku? Domin sun yi imani da abin da yake cikin Attaura da Injila, kuma sun san Alƙur'an namu, amma sun kafirce musu. Wai za da kukum qalu amanna, daga sun gamu da kuka ce mun yi imani, mun yi imani, ma'ana ƙamnar ku muke, i muna son ku. Sai su nuna ma Turawa na gefe, ai su suka rene ku, za su ba ku kariya. Sai su turo muku munafiki, shine jakada, da abin da kuka yi sai aika musu. Makircin Turawa ba yau ba ake ba. Shi yasa zaka duk abin da ake a ƙasar ku, a wata ƙasa ana da labarin shi. To wannan ambassador idan ake kawo munafiki, shi ke tura komai. An gane ko? Amma wa iza khalau, idan suka fita daga cikin ku suka bar ku, addu alaikum al'anamila, sai su dinga ciza muku yatsa suna kash min al-ghayz, saboda bakin ciki, ai da ma musu kaza. Eh, ma'ana sun so su yashe muku mai, ba samu dama ba, ko su kwashe muku wani uranium ko wani abu da ya kama da ko zinari. Shekara nawa Nijar take da zinari na fitar hankali? Ba a san shi ma sai kwanan nan. An gane ku? Duk da haka yanzu ga can mutane suna ɗan cin arziki, sun samu aikin yi, kuma arzikinsu ne su suke tonarwa, su sha wahala su saida su samu abinci. An kuntatawa ƙasar, ba aikin yi, ba biyan albashin ma'aikata, ba abubuwa, duk an lalata komi. Duk nema ne ake lalata mana wannan, saboda yanzu kuma Allah ya kawo mana wanda za su tsaya tsayin daka, suna ƙoƙari su ga cewa al'amura sun kasance. To dama ta yaya kantin da aka zuba miliyan 100 kuma an isko miliyan 1, ka ce kuma so kake a ringa aikin miliyan 100 irin na da? Ba zai yi ba. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri. An riga an ma Nijar sata. An gane ku? An mata sata, yanzu tana nan tana asusu, tana tara ta kwana. Idan ta tara kuma za ta yi aiki da abin da ta tara. Muna fatan mun gane. Ka yi kishin ƙasarku, ka yi kishin garinku, ka yi kishin gidanku, ka yi kishin uwayenka da ma'aifan gaba ɗaya, kowa da kowa, kuma ka yi kishin kanka. Wannan shine musulunci. Amma idan ka ji mutum kullum bashi da aiki soke soki wannan gwamnatin, to ka tabbata munafikin siyasa ne. Irinsu ne wanda yanzu ka ji shiru ba mai magana. I an ci dukiyar mutane, an cuce su, an tara kuɗi, an cika aljihu. Yanzu kuma me za a yi? An yi kuru-kuru. Yau in gaskiya ne mana aramma su huɗu kuɗinsu man su muku aiki. Zan ce nan gada ce inda muke biya mu zo nan, aka yi aka aka sa gyara ta, har cikare-cikare aka yi da aka ta karye ta lalace. Hanyar da za ka biyo ka zo nan babu ita. Ko 'yan siyasa ne babu. In ka ci kuɗinsu kai ka ji tsoronsu, mu ba wani shegen da ya bani biyu kuma kowa ba zan amsa ba. An gane ko? Eh, mu ban da buƙata ta kuma yayi kaɗan ya hana in faɗa gaskiya.